A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan jawabi ne na Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya dangane da abin da ya shafi taron addu'a da aka yi a Kano a satin da ya wuce, wanda wannan jawabi ana yin shi ne musamman don 'yan uwa 'yan ɗariƙar Tijjaniya da sauran kuma duk musulmi ma gabaki ɗaya. Abu na farko da Majalisar Shura take son dukkan 'yan uwa su fahimta da dukkan sauran jama'ar musulmi, cewa ita Majalisar Shura majalisa ce ta shehunan malaman ɗariƙar Tijjaniya a nan jihar Kano, wanda kowa ya san tarbiyyarsu da tsarinsu da dukkan abin da suke tafiya a kai na abin da suka karɓa daga hannun magabata, shine bunƙasa addinin Musulunci da bunƙasa ɗariƙar Tijjaniya da kuma tafiya akan abin da ya shafi ƙa'ida da tsarika na ɗariƙar Tijjaniya da ilimtar da mutane akan wannan. Saboda haka abu ne wanda yake sananne ga dukkan wanda ya san shehunan Tijjaniya da kuma wato a tarbiyyar da suka samu daga magabatansu, cewa duk abin da ya shafi Musulunci to abu ne wanda aikinsu ne haɓaka shi, aikinsa ne tallafa a yi shi, aikinsu ne tsayawa tsayin daka su ga ya tabbata. Duk abin da aka ce taro ne na musulmi za a yi, wannan abu ne wanda yake buɗaɗɗe ga kowa da kowa, cewa duk inda aka ce musulmi sun haɗu, to musulmi ko ba ilimi gare shi ba, bai zama malami ba, to irin wannan taro wanda zai nuna kwarjinin Musulunci, zai nuna ƙarfin Musulunci, taro ne da kowa zai so shi kuma ya ƙaunace shi kuma ya so a yi wannan taro lafiya a gama lafiya, domin taro ne na 'yan uwa musulmi. Wannan kenan. Sannan tarbiyyar mu ce Tijjanawa, musamman kuma shehunanmu, girmama sharifai daga duk inda suke. Duk mutumin da aka ce ya haɗa jini da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da ba Batijjani ba ne, to an tarbiyyance mu akan girmama shi da mutunta shi da martaba shi da san shi. Ballantana kuma a ce sharifin ma yana da dangantaka da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Kuma abin da aka tarbiyyance mu a kansa ne girmama baƙo daga duk inda yake, saboda irin alkhairin da ke cikin baƙo da irin martabar da ke cikin baƙo. Ballantana kuma a ce baƙon malami ne, ballantana kuma a ce sharifi ne, ballantana kuma a ce ya taho daga ƙasar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wannan kenan. Tare da dukkan wannan tarihi da koyarwa da muke da ita, to kuma muna da ƙa'idojinmu na Tijjaniya da sharuɗanmu na Tijjaniya da tsarukanmu da muke tafiya a kansu, wanda wannan tsari shine Tijjaniyar gabaki ɗaya. Domin kamar yadda malamanmu suke gaya mana da shehunanmu suke gaya mana, Tijjaniya abu biyu ce Tijjaniya: zikirai da sharuɗa. Su biyu ne suke zama Tijjaniya, zikirai ne da sharuɗa. Sharaɗi sai ya tafi da zikirai, zikirai sai sun tafi da sharaɗi. Saboda haka duk lokacin da aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan, to Tijjaniyar mutum ko ɗariƙar mutum za ta zama cikin rauni ko matsala ko ma ya rasa ta gabaki ɗaya. Abin da muke jan hankalin mutane a kansa shine Tijjaniyar Najeriya, musamman kuma ta Kano, majinginarta shine Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Duk wani sanadi da na Tijjaniya da yake a ƙasar nan kafin zuwan Shehu Ibrahim, an ɗauko shi an jona da Shehu Ibrahim, an yanke shi da can an jona da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim shine shugaba jagoran ɗariƙar Tijjaniyar mutanen Najeriya, musamman mutanen Kano.
Kuma cappa da mutanen Maroko suka yi da shi, wannan ta ƙara ƙarfafa dangantakar mutanen Kano da sharifai da suke Maroko. Saboda haka babu wani motsi da za a yi da sunan Tijjaniya wanda shehunan Tijjaniya na jihar Kano za su yi ruwa su yi tsaki a ciki, sai sun samu tabbacin wannan motsin in dai a tijjaniyance za a yi shi, to sai ya haɗa da Kaulaha da kuma Maroko. Amma in ba da sunan Tijjaniya za a yi abu ba, da sunan Musulunci za a yi, a kodayaushe shehunan mu shirye suke su shiga kowane taro, su shiga kuma kowace irin mu'amala. Amma duk taron da aka ba shi tambarin Tijjaniya, to ba za a yi shi ba sai da izini tabbatacce, amincewa tabbatacciya daga shehunanmu na Kaulaha da kuma sharifai jikokin Shehu Tijjani da suke Maroko. Saboda haka rashin samun wannan akan wannan taro, wannan gangami da aka yi na addu'a, shine yasa ba a ga wato wulƙawa ko ganin shehunan Tijjaniyan Kano a wannan waje ba, saboda ba a sami tabbacin wato amincewar su shehunan Kaulaha da na Maroko a cikin wannan taro ba. Wannan ta sa shehunan ɗariƙar Tijjaniya da ke Kano a cikin majalisar Shura ba a gansu a wannan taro ba, ba don sun ƙi taron ba, ba don ba sa son taron ba, ba don rashin girmamawa ga sharu da ya zo ba, ba don ba sa maraba da addu'ar da za a yi wa ƙasa ba. Inda a ce taron nan an shirya shi da sunan musulmai gabaki ɗaya tun farkonsa, to shehunan Tijjaniya na Shura ba su da buƙatar su tuntuɓi Kaulaha ko Maroko akan shiga su wannan taro ko rashin shiga su. Amma in ya zo da sigar Tijjaniya ne, to a Tijjaniya muna da ƙa'ida, muna da sharuɗa wanda ba wai sai na waje ba ma da ake cewa ba za a ziyarci wani wali inda ba Batijjani ba, ko a cikin gida ma, to daga wannan gidan zuwa wannan gidan sai da izini ake yi. Wancan izinin ne ma ba za a yi ba kwata-kwata in na waje ne. To na cikin gida ma, ga dukkan wanda ya san ƙa'idoji da sharuɗa da ke cikin Tijjaniya, na cikin gida ma muridin wani gida baya zuwa wani gida sai da izinin shehinsa. Wannan abu ya taɓa ko kuma ya zai iya taɓa sharɗan da ake kansu na dangantakar shehunan Kano da Kaulaha da dangantakar shehunan Kano da Morocco. Shi yasa shehunai suka ga dacewar su ɗauke ƙafarsu daga wajen, tare da haɗuwa a cikin duk abin da aka yi na yi wa ƙasa addu'a da kuma neman zaman lafiya da yalwar arziki ga wannan ƙasa, wanda dama shine aikin su a kodayaushe. Muna son jama'a, musamman 'yan uwanmu Tijjanawa, wanda su ne da yawa ba su fahimci dalili ba, wanda kuma musamman wannan jawabi ana yi ne don su gane dalilin da ya sa duk inda sharifi yake, ko na Najeriya ne ba ma na ƙasar da aka haifi Shehu Tijjani ba, abin girmamawa ne a wajenmu, abin martabawa ne a wajenmu. Duk inda malami yake, ko daga ina yake, abin girmamawa ne a wajenmu. Duk wani taro da aka shirya shi na musulunci na yi wa ƙasa addu'a, taro ne namu, taro ne muna ciki, taro ne da goyon bayanmu. Amma ba kowane taro ne mutum dan yana son shi taron kuma za a iya ganin shi a wajen ba. Da yawa za a shirya taro, kana son taron, amma wani uzuri wanda ya fi ƙarfinka shine zai iya hana ka shiga taron, ba dan kana ƙin taron ba. Wannan shine abin da ya faru. Da fatan 'yan uwa za su fahimci abin da aka faɗa, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa: "Wa bashir ibad allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana." Allah ba mu zama lafiya, Allah ya kiyaye ƙasarmu daga dukkan sharri, Allah ya kiyaye ƙasarmu daga dukkan bala'i, Allah ya kiyaye ƙasarmu daga dukkan musiba. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.